Ado ya dilan mai da tsoho take kuruciya.
Ya ke nake so ki sani murmushi ya dila, zuciya ta zamo makamashi. Odiran mai direwa ya dubi rayuwa randura kan gadon sofa babu garkuwa.
Ya ka zo, ya ka taso ka zo ga garkuwa ya dilan ce take son ka babu damuwa.
Da farko da na gano ki sai na yi dariya, da gogo na zo gare ki dan sani dariya.
Idan so kake ka agaza min a rayuwa, ka turo gidanmu don a ɗaure bagaruwa.
Ya dilan zani turo a ɗau bagaruwa, ya dilan za a ɗaure sayuwar bagaruwa.
Ya ka zo, ya ka taso ka zo ga garkuwa ya dilan ce take son ka babu damuwa.
A girma bakin shige ni kin sani soyuwa, haƙiƙa ki tallafe ni kar da ki mantuwa.
Ka kwantar da hankalinka san babu damuwa, aure zamini da kai na so har da shakuwa.
Ya dilan ke nake so na.
Shi ne dama baba ya ce in zo wurinka in karɓi kuɗin makaranta.
Ga banki ko? To bari in faɗa maka. Ko banki ba za ka ɗauka ba sai ka ajiye. Kuma uban naka da ya turo ka ka zo ka karɓi kuɗin a hannun banki bai taimaka min a rayuwata ba hannun zoyo, balantana ya turo ka in baka. Ka faɗa masa idan taimaka maka shi zai ci gaba da zumunci da ni, kar ya ƙara zuwa, kar ya ƙara takuwa nan gidan nawa. Ta shiga ban guri. Ka ji ko?
Haba Alhaji, wannan yaron fa ɗan ɗan uwanka ne. Idan baka taimaka wa ɗan uwanka ba, wa za ka taimaka wa a duniyar nan?
Ina ruwanki? Idan ƴan uwanki sun zo neman taimako ki turo su in taimaka musu daidai iyawata. An ba ruwanki da abin da ke tsakanin ƴan uwana.
To Alhaji, ai na ga shi lamarin duniya. Duk ɗan musulmi so ake duk abin da aka yi mishi na sharri a can baya kada ya taɓa tuna da shi. Shi kuma isaka da alheri.
A'a. Na'am. To idan ka tuna sai ka rama. Kin gane ko? In ka tuna ka rama. Idan shege bata shege ake sa nemo shi. Duk tsohon da bai ji kunya hawan jaki ba, jaki ba zai ji kunya ka da shi ba. Duk wanda bai ji kunyar zuwa ya dame ni akan harkar arziki na ba, ni ko ba zan ji kunyar keta shi ba. Kowaye. Ki kashe aurenki, to ina tabbatar miki ba dai nan gidan ba. Babu yadda za ki kashe aurenki zo na ki tare. Ai nan ba gidan ku ba ne. Ko nan gidan mijinki ne?
To ai yayi aikin gaba ya gaba saki uku bai mun.
Da
Saki uku. To ki tattare ki san inda za ki je ko ba ki zauna ba dai a nan gidana ba.
a'a, haba Alhaji, idan fa kayi tunanin ita ke nan kanwarka a duniyar nan gaba ɗaya. In ba ta zo ta zauna a nan ba, gidan wa ta zauna ta ji daɗi? Wa take da shi a duniyar nan gaba ɗaya wanda ifi ka? Ai ba ta da inda ta zauna ta ji sanyi irin nan gurin.
Haba Halima, kullum ni bin ne sai kin tone ni, kin san Allah wallahi kin ci albarkacin Halima. Ba dan Halima ba babu yadda zan zauna da ke a nan gidan ba komai.
Dai bai daɗi ba kai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yi haƙuri kin ji Zainab, mai zaman ma'ana kin ji?
Anti, ai mijin na ne fitinan ne kuma gashi matsiyaci.
To shi kenan yanzu dai ai aikin gama ya gama kin ji Zainab? Duk fitina shi yanzu ai ta ƙare tun da ya miki saki uku. Ki zama mu zauna lafiya, mu rungumi juna kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Kin ji? Ki zama mu lafiya idan kika gama iddanki ta cika. Idan Allah ya fito miki da miji sai ki auren ki, ki ɗauki nan gidan kamar gidan uwarki da ubanki. Ai wanki ne, ai ni ma mata yake ce kamar wanki ne kamar yake ce kin ji Zainab? Kake kuka. Yo baby na.
Wani abin damuwa. Excuse me. A'a, garus garus.
Ina ka shige ne? Na shiga gida yanzu na aka ce a baka nan kawo school.
Eh, ƙwarai na zo makaranta.
Sai ce bari zuwan duba.
Allah sarki.
To ya aka?
Alhamdulillah. Mene labari?
Wallahi ina cikin matsala.
Wani hali?
Wallahi.
Subhanallah.
Mata ta ce ta ki zama. Nayi na yi ta ki zama. Yanzu haka mata kuma gidan wanta da zama.
Ka gaskiya is a pity. To me dalili?
Saboda ban da kuɗi.
Ka Ka annukut annukut, kuɗi masifa ne.
Wallahi tallahi. Wallahi.
Wallahi kuɗi bala'i.
Wani kawai.
Gaskiya kana cikin wani yanayi. Amma baka san wani abu ba. Akwai wata yarinya na nan a saƙon mu. Gaskiya a yadda na lura da ita kun dace.
Allah.
Allah, saboda kammalalliyar yarinya ce. Tana da natsuwa.
Shi sa na damu da in ganka wallahi.
Yawwa, abin da za a yi yanzu, ka kwantar da hankalinka. Idan na je na samu na ɗora ta a grass carpet, na ajiye ƙwallon, ka gane, idan na damfari net ɗin kawai zan sanar da kai.
Ba wani. Shi sa ai dama na damu da sai na ganka.
Gaskiya.
Ba wani. Thank you. Na gode. Na gode.
So yanzu ina za ka?
Dama kai ni shigo duba ai.
Okay. To mu je cafeteria.
Zo mu shi.
Aisha! Aisha!
Na? Yanzu.
Kin gama dai karatu? Kin san dai na yi wani alƙawari. Kin san alƙawarin da ya yi? Duk wanda ya gama karatu ya samu result mai kyau, ni kuma ina da kyauta zan masa. Ke na ke kin samu ya yi kyau kuma na yi appreciate, na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Saurawanki. Kyauta ita ce wanda ni alƙawari ta mota. Ga makullin mota.
Baba, na gode. Allah saka da alheri, yanzu baba sai in je in ɗana.
Haba Alhaji. Gaskiya abin da kake baka kyauta ba. Wannan ba gata kai mata ba wallahi. Ya sa yarinya karama kamar wannan ka ɗauki mukullin mota ka ce ka bata kyauta? Duk inda take so ba da direbobi a gidan nan ba? Ina yaks, ina tsigi, duk ba direbobin gidan nan ba ne? Ba a sa kowanne ya kai ta duk inda take so ta je? Sai ka ɗauki mota ka bata sukutun? Ina son ka tuna idan har ka manta. Yan uwanka nan suke zuwa daga mai cewa yana neman kuɗin makaranta, sai mai cewa yana neman abin da zai sa a baki ci, sai mai neman ya ce zai sai wannan abin da zai rufa masa asiri, sai wanda matarsa ta haihu ba shi da abin da zai yi. Amma kirikiri idan sun zo sun kawo maka kukansu ba ka taimaka musu. Kuma shi kenan yanzu dan gata sai ka ce za ka bai wa yarinya karama mota?
Ah, zan tambaye ki. Ni da ke wa fi iko a kanta?
Kai ne.
Ban cancanci in ba ta mota ba? Ko kina da wani ikon ki hana nan ba ta mota?
Amma mota da ka saya mata, ina son kasancewa shine sanadin ta dinga yawo a gari. Ta dinga yawon banza da yawon wofi a cikin gari. Ana zagin ka, ana ga yar gidan wani tana yawo a mota. Wannan wallahi wallahi ba ka ta kai mata ba.
Ni tun da Allah halicce ni ban taɓa ganin uwa na baƙin ciki da arzikin ɗa ba sai ke. Mota ko na ba da mota, ko kina so ko ba kya so. Saurawanta shi ma in ba shi mota. Ai shiriya a zuci take, ta Allah ce, ba mota ba ce take ɓata mutum ba. Duk ya talaka da suka lalace mota ce ta ɓata su.
To shikenan.
Dan yau
A matsayina ni na mahaifiyarta, ni dai mota, ni dai da bakina na fi so a ɗauki mukullin nan a je a sayar da mota. In ya so duk yan uwanka masu buƙatar wani abu ka taimaka musu.
‘Yata ta fi ƴan uwana. ‘Yata ta fi ƴan uwana. Saboda haka wannan baƙin ciki ne da hasada kike wa ƴarki. To ban taɓa ganin mutumin da yake wa ɗansa baƙin ciki da hasada na arziki ba sai ke. Yayya da baki ɗaya kika sa shi ke nan. Wannan magana ce ta banza ma kawai.
Baban jin hau ko?
Ki je ki nemi Nasiru. Ki nemi Nasiru ku hau, kar ki tuƙa ke kaɗai ba. Ki nemi Nasiru ba.
Ya zaman gidan, kina jin daɗi?
Ke dai Anta Aisha ne kawai, mace ta tsara gaba ta tsara baya.
Amma ko wannan mata, wannan mata. Wani da duka kenan, wani da duka aka ce wani da karɓar riga. Mu sha wuyarsa. Sannan ba yi da kokwabo, kuma yanzu ya yi kuɗin sanda zai amfana mana, amma ta hana. Ai.
Ba zai yiwu ba.
Kuma anti ko ba ki ga kayan ta ba. Akwatunan ta da yawa, takalman ta da yawa, jakunkunan ta ma da yawa.
Ya tare a gindinta. Mu muna nan. Ki ce ya tare a gindinta komai nata. Mu muna nan a zube. Sanda muka sha wuya sun san da bayi da koko tana ina. Wato yanzu daɗi ya zo ba yadda zai tsinana mana sai ita.
Kuma kin san wani abu da take anti, in ta ga yaya ya zo ko sai ta riƙa nuna tana bala'in ƙauna ta, amma da ya tafi sai ta fara musguna mu.
To abin da zan gaya miki, kada ki sake, kar ki bata fuska. Ta rena ki. In ta ce miki kula ki ce cas. Ai wannan in gaya miki ji ba abin da zai hana ba mu fitar da ita ba. Saboda in muka ce ma zan yi mata wani abu ko mu dawo da ita ta wari kamar ja ko wani abu duk ba mu huce ba. Kawai ta fita.
Wai da nace sai mun sarƙa ma ko sai ta hana shi sai mu wai sai zuci wai ba shi da kuɗi, kuma ni na san ita ta hana shi.
Fitar da ita zan yi yau ɗin nan da kike gani in na dinga yawo gidan malam malam sai na je gidan malami tara.
Yawwa anti.
Ni ba zan mata ai mata wani abu ba, kawai ta fita.
Yawwa anti.
Ke ko ce min i ai tana da rabo a gidan. Wallahi sai dai rabon sai dai su yi shi a titi. Amma ba dai gidan ba.
Yawwa.
Rabo dai mun je gaban malami ya ce ke bari tana da rabo, to sai dai su yi shi akan hanya.
Yawwa anti.
Amma ba a gidan ba. Yanzu idan kin je gidan ki ce ina kiransa. Amma yau ɗin nan sai na ga kama zagaye gidan malamai sai na je gida tara.
To anti, amma ban ya zo fa karki ce ba na zo na ga miki wata magana fa.
Ni yaushe ma zan ce na ganki? Ca zan yi da gele na a ka. Na tafi unguwa zan karkato gidan na ganki a bakin ƙofar gida. Na ce to na juya. Ba zan ce kin zo ba. Sha kurumin ki. A'a, ki shiga ki je ki ci abinci sannan ki kama hanya ki tafi. To, zancen banza. An bani kin ga da sufa ita ku suna can suna jin daɗi.
Na daɗe ina son ki. Na daɗe ina begen ki, ina matuƙar ƙaunar ki, amma ban taɓa furta miki ba. Sai rana irin ta yau. Ina so ki gani, ki ji, kuma ki sani ki gane. A ko ina kike, a ko da yaushe, a kowane lokaci, a kowane wuri. Ki san cewa akwai wata zuciya da take ɗimbin begen ki, take ɗimbin son ki, take ɗimbin ƙaunar ki, take ɗimbin yabon ki, take darajanta ki, ta mutunta ki, ta kuma ɗaukaka ki.
Soyayya ta yi min ɗaurin talala, amma ban taɓa sanin waye ba sai yau da Allah ya haɗa ni da kai.
Ina so kuma bayan kwana 2 za mu je domin ki gaisa da mahaifiyata.
Na amince, Allah ya kai mu lokaci.
Masoyiya ki bani dama, ina son ki babu dama. Masoyiya ki zo da sauri, ki sunkuya ki kwance talala.
Masoyi ka bani dama, ina son ka babu dama. Masoyi ka zo da sauri ka sunkuya ka kwance talala. Mutum so yana da girma, bakin rai sosai ya jama. Farin rai ƙauna tana fama zuciya ka kwance talala. Masoyi ka bani dama, ina son ka babu dama. Masoyi ka zo da sauri ka sunkuya ka kwance talala. Sannu magani na ɗan ƙwallo mai maganin raga. Ya ka saurayi na mai shillo a inda ya yi tsaga.
Duhu zai buƙaci haske, kishi za ya ci mamarke. Masoyiya akwai rabo ai da ni da ke in babu talala.
Masoyi ka bani dama, ina son ka babu dama. Masoyi ka zo da sauri ka sunkuya ka kwance talala.
Mai faɗa da kifi sai ya san baya ruwan kifi. Da ina da ƙarfi da na tun kuɗe ruwan murfi.
Da ƙarfi ake ta dambe, masoyin da baya kwaɓe. Gama hannuwanka duk kafa Kakkaɓe sun kwance talala. Masoyi ka bani dama, ina son ka babu dama. Masoyi ka zo da sauri ka sunkuya ka kwance talala. Sani gyara jinka don rani yana shirin ɓuya. In na kera buka kai ne zan saka a can ƙurya.
A ƙaunar da babu dawo, akan mini tuwo da dawo. Idan ka ji ba sakwace ya ce ma awo, ya tauna 'yar tsala.
Masoyi ka bani dama, ina son ka babu dama. Masoyi ka zo da sauri ka sunkuya ka kwance talala. Masoyi ka bani dama, ina son ka babu dama. Masoyi ka zo da sauri ka sunkuya ka kwance talala.
Mai garin ya zo ya ce wai in kai kuɗin aure, sai na ci da kin zo zan nemi izini akan auren.
A baya ka tubalina, a tintini na baka sona, sannan ba ni san in saurari saurayi sai kai kaɗai zolla. Masoyi ka bani dama, ina son ka babu dama. Masoyi ka zo da sauri ka sunkuya ka kwance talala. Na sayo mai dubi in kallo na so in ɗan ji sanyi. Na biyo ta gulbi in tsalle ina ta yin shayi.
Da rimi ki ɗora kalgo, tsayina ya zarce zango, Fulani kan cewa sai jango, kin gani yau nake ta yin ƙwallo.
Masoyi ka bani dama, ina son ka babu dama. Masoyi ka zo da sauri ka sunkuya ka kwance talala.
San ki yayi raɓa ya sani ina ta raɓaɓa, ga kare da jaɓa waye ne cikin su ɗa babba.
Abin so ka sani kwalba, maciji ya kan yi saɓa, da jajaruwa na sojan tumatiri ya kwance talala. Masoyi ka bani dama, ina son ka babu dama. Masoyi ka zo da sauri ka sunkuya ka kwance talala.
Na ce ga na zo. Da na ce ka zo ba ka zo ba, ni Allah ya bani ikon zuwa na zo. Me kake min? Me kake tsina na mana? Dangin namu me kuke tsina na musu? Ka gaya min duk daga kai sai matarka sai 'ya'yanka. Ka gaya min abin da kake mana. Sannan muka sha wuyarka, sannan baka da komai. Ai mun sha wuyar taka. Menene ban baka da ko gado na ban karɓa ba kai ka cinye shi. Wato ka zama mai kuɗi. Ku sa wannan ku fidda wannan. Daga ku sai ku wani ba zai ci ba saboda tsabar bakin ciki. Kallata yadda teku su ki munafuka ta cinye komai da ita da danginta. Kalli gwal, kunne, wuya, hannu, kafa, ba shakka. Ku ci. Kalli zanin da yake jikinta. Dube ni. In ka sake cewa ni yar uwarka ce, Allah ya isa. Tunda babu tsiyar da kake mun, babu abin da kake yi mun.
To, Hajiya, ni dai babu abin da zan ci. Ni dai Allah, Allah da ya halicce mu, shi yake kallon zuciyar bayansa. Allah shi yake kallon zuciyata, shi ya san me nake yi a cikin zuci kuma me nake yi a zahiri. Saboda haka ni a nan ba ni da wata magana. Amma kuma Zainab ake ce shaida ko?
A'a, ni ba na son arka sana irin wannan zancen. Sai arka sana a cikin zancen manya, wannan ai zancen ku ne na manya.
Ni yanzu na fuskanta Bakin ciki ake da aurenki da nake yi ko da auren matata ake yi, so kuke yi in sake ta. To da na yi niyyar zan mata kishiya, ban ma faɗa mata ba. To na fasa. Sunanta ma Wahida. Ita kaɗai ce, ba wata mace da za ka mata. Sunanta Wahida.
Kai, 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 imin shiru, tsaya ka ji.
Ko
Idan ka mutu da safe kan a kai ka da azahar ka mutu. Ai ga kabari, ga kabari saboda tsabar so.
Allah ya kiyaye mutuwa.
Ka ji ko? Ku zama tawaye ko ku zama kashin awaki tare kuka zo. Kashin awaki tare aka duro ku sai kun dira ƙasa kuke watsewa. Wannan matar sai ta fita ta bar ka tsuliya zage. Kuma sai ka zo gidana na maida maka martani.
Anti, mu je a raka ki.
Munafiki.
Ba ta kuɗin mota.
An ƙi a karɓi kuɗin motar. Da kake tantirin ka fito na fito, menene ban baka ba? Ko sai yanzu kana nan gidan ko? Za ka same ni.
Ki yi haƙuri.
Na yi iya bakin ƙoƙarina, na bi ƙauyuka, na bi rigage. Kai! Duk inda na je sai ya ce min wannan aure ba zai mutu ba. Kun ji masu auren zobe. Akwai inda aka ce mu ma idan na matsa ni ce zan mutu. To na rasa yadda zan bullo da lamarin nan, me kuka gani?
To, ni dai anti gaskiya ba ni kuma da wata shawara.
Hajiya, kuɗin makaranta fa na je nema. Ina kallon anti tana ƙifta masa ido aka hana ni.
To ni yanzu abin da nake gani, zuwa zan yi a yi mata abin da ƙwaƙwalwarta za ta dawo kamar ta kaza.
Yawwa, yawwa anti, yanzu kika zo da shawara.
A dankara mata asiri, in maida mata ƙwaƙwalwarta kamar yarinya a shekara 4 ko 5. Ta dinga abu na ƙananan yara.
Daidai.
Yawwa anti.
Dole ne ya ɗebo miliyoyin kuɗi a nemi magani mu zauna a kansa, don akan wannan matar duk abin da ya tara a banki sai ya salwantar da su. Mu ko sai mu zauna a kai. An ya san wata bai san wata ba. Tunda ba zai ba mu ci ba sai ita. Dan mun yi wannan ba aibu ba ne.
Gaskiya haka ne. Mu kawai sai ba kan duke ta da dama an hana mu ci.
Kuma kin ga Hajiya, ni na yi alƙawarin wani binne-binne da hayar ruwa da bin dare duk zan yi.
Da kyau.
Kenan komai ya zo gidan sauƙi.
Alhamdulillah. Ba wani abu. Kawai abin da ya dace da ita kenan.
Gaskiya haka ne.
Kuɗin makaranta ko ya biya ko kar ya biya ko menene zai ga canji. Shi dama mai son mutunci ne, mai son abin da ne, baya son a zubar masa da mutunci. Ga tara manyan mutane, ga nuna isa. Kin ga duk baya son irin wannan, ta wannan duk zai tsane ta. Ba ma a nan ƙasar mutuncinsa zai zube ba, a ko ina. To, ka ji abin da boka ya ce.
Na ji.
In dai muna so a juyan mata da hankalinta ta koma kamar 'yan yarinya 'yan shekara 3 ko 4 zuwa 5. Ya ce sai mun yi awa 12 a bakin rijiya. Eh, hannunmu na hagu yana cikin rijiya.
A bakin rijiya.
Eh.
Ba Ai Hajiya, in dai akwai biyan buƙata, ai rai ba bakin komai yake ba, sai ai.
Ba a. To.
Ai sai ai, kin ga dan taimakon makaranta, kin ga ai na dinga samu.
Sai ma ta fita ta bar wannan gida. Mun ci arziki. Mu je mu sassaka. Mu dai mu ga ta fita daga gida.
Hannu ko hannun dama ne?
Hagu, hagu, hagu.
Hagu ko? To tsaya. Alhamdulillah.
Lokaci yayi. Awa 12 cir.
To shi kenan, sai mu koma. Sai mu zuba ido mu ga abin da zai faru.
Wannan bakan mata.
Kwanan nan za ka samu waraka.
Wannan bakan mata.
Bari kawai. Kwanan nan za ka samu waraka.
Hajiya, tashi mu tafi.
Yi hankali da lafiya.
Ah, Alhaji, zo ne.
Allah ya sauke miki. Allah ya sauke miki.
Ya Allah ya sauke. Ni kai. Komai ne gidan nan mai me ya faru yanzu kuma?
A to ai na ga abun naki kamar da aljanu a jikinki.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai duk abin da ne a gidan nan ni dai ban yi daidai ba. Kwata-kwata ban kyauta ba, ba na burge ka.
In zo in same kina tsalle ke kaɗai a tsakar gidan nan. Kamar taɓaɓɓiya? Haka ake yi?
Lalle bature fa shine mahaukaci dai haka ne. Dan shi ya kirkiri cewar mutum ya dinga motsa jini, ya dinga motsa jikinsa. To bacci na tashi da safe, na ji jiki na din nauyi. Kaga ya kamata in dinga ɗan exercise. Tunda na ga kwana biyu ko fi sabilillahi. Exercise sai aka ce sai lalle yaro zai yi. Ban taɓa yin ya ce wai tsoho ba zai exercise ba. Kuma ka san halin girma yanzu idan ba da ɗan motsa jikin ba sai tsufan ya riƙa ragwaɓe ni kuma in kasa motsi.
Ni abin da nake gani ya kamata a samu bokan da zai miki girka don a gaskiya akwai aljanu tare da ke.
To,
Don ba haka ne san ki ba.
to sai dai idan kai ne a kaina, kai ne aljana. Wa yake gani na? Ni kaɗai ce fa a gidana ne fa. Kuma ba zan yi da nake so ba.
Gidanki ya kamata a ce da kina yin sanin ka tsohon kike yi?
Wallahi idan na baka an samu shi isa ka ga damar samun sake ka dinga yi min duk abubuwan da ka ga dama.
Allah ya sauke, bari ba shi gidan ba.
Alaikum salam, sannan ku da zuwa. Sannu ku sannu. Lafiya, a'a tashi da tashi tashi tashi. Haba ba komai. Ai duk ɗaya ne ni da ke. A'a. Sannu fa. Ban gane ta ba.
Eh, Hadiza ce ai.
Oh, that's nice, beautiful. Hadizan da kake ban labari? Haba, za ka so ka ganta ce. Za ta zo ba kai min tsiye ban dan gyaggyara ba. Saboda Allah, ko? Ai ba haka. Sai ka faɗo da ita, ai na ji kunya wallahi ban gyara ba ya abin nan. Sannu ba Hadiza. Ya haƙuri da gyaggyara. A'a. Wato ai ba a haka idan za a yi baƙo. Ka san za ka zo da mutum. Ƙoƙari za ka yi ka sanar min da wuri. Hadiza ai sirka ce kuma ƙawa ce a wajena. Hadiza, sannu fa da zuwa. Gaskiya ka yi sa'ar mace. Wallahi, kyakkyawa ce kuma sannan mai kyan dare. Gaskiya style ɗinki min kyau. Allah, ɗinkin nan ya yi min kyau. Kai, ina mutuwar san ɗinkin nan Hadiza. Da Allah za ki bani aran shi. Mu je yanzu ki cire ki bani ne sai baki wasu kayan na sai ki sa. Ko? Abin nan ko?
Baba.
Eh? Kin ga na fish style ne. Kin gani? Ya miki kyau?
Baba.
Kin gani?
Ya yi ke.
Eh? To, a ci abinci mana.
Daman da yake tana sauri. Muje muje muje.
Amma dai kun yi saurin tafiya wallahi.
Muje. Zo mu.
Haba Hadiza. To yanzu dai bari maganar waya. Idan ki flashing dina sai in saving din sunan ki ke Hadi Baby, ni kuma ki saving din sunana a wayar ki ni kuma Hali Baby ko? Saka miki naki Hadi ko? Da Allah ki flashing dina. Okay, bye. Haba ya kuke mun. Kai baka bari in raka ta ba. To shikenan. Hadi Baby, bye. Kai. Fish style, ni ma fa kamar kifin nake.
Yeah.
To ɗan matsa.
Okay. Ya kuma ya aka kuma kika juya? Lafiya kuwa? Eh?
Lafiya ƙalau.
Me ke damun ki ne?
A'a, wannan bai shafe ka ba, ba abin da ya dame ka da rashin lafiya.
Wai Hadiza, me na miki ne? In wani abu ne ki fito ki gaya mu. Bai taɓa mu haka batun da muke.
Dan Allah.
Ba sweetheart. Eh?
Kaga. In gaya maka gaskiya, wallahi, wallahi, wallahi ni ba zan iya auren ka ba. Gaskiya magana aure na fasa. Dan wallahi tallahi ba zan iya ba.
Hadiza, me na miki?
Wallahi, wallahi Allah ya kiyaye min na yi sirka ya Chabros. Allah ya sauke idan na aure ka na sirka ya Chabros, Allah ya tsine.
Baba ta ce Chabros.
An faɗa.
Ke Chabros. Da na nuna miki cewa ni ma cikakken ɗan Chabros ne.
Eh, ɗan Chabros ka da ba ka.